Tumadala, kamar yadda aka saba, shirin na Mu Tattauna shiri ne da yake tattaunawar game da fashin baki akan muhimman batutuwa da mukan kalla daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Baba Bash shine yake kasance mana a teburin fashin baki. Baba Bash, maraba.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci. Assalamu alaikum. Kafitanin miliyoyi da zan ce suke jin mu a daidai wannan lokaci, da kuma ke da kike aikin san ke yanzu kin san aikin ki. Kaman majabaki ce ke, sai kuma mai fassara ya biyo baya. Ke matsayin ki majabaki ce.
To.
Shi kuma Bash, shi kuma shine mai fasa bakin.
To shike.
Daidai wannan lokaci yayan mu alkali Abbas Muhammad Magashi, na ga yana ta kira yana cewa yanzu shi ma ya shirya tsaf, daidai lokacin da Umar Abdullahi Koya shi ma da mutanensa da mutanen Daɗin Duniya su sani Daɗin Duniya, wanda a yanzu mu suke jira, da kuma kafitanin miliyoyin waɗanda ba zan iya lissafa su.
Yan kwance misalin mai dakon shirin Mu Tattauna ai bai ya gida.
Ba za su kirgu ba, la iyaka waɗanda ana dab da shigowa suka yi matashiyar cewa sun shirya.
Haka.
Kuma ina so in tabbatarwa da masu jin shirin Mu Tattauna, ita majabaki ba majabaki majabakin ita Khadija Abdullahi Haya shirya take. Dan da zan shigo nan, Alhaji Murtala na ɓangaren sashen kasuwanci na gidan rediyon Arewa ya ce yau Baba Bashi da me za ku taɓa alli? Na ce Alhaji Murtala, aiko ni ba na sanin abin da za mu yi maudu'i a kai sai na zo ita mai jan bakin ta ce ga inda za mu shiga a ja baki, ni mai fasa baki in fasa. Da fatan za mu mika godiyar mu ga waɗanda suke da juriyar ƙauna da san shirin Mu Tattauna, wanda kuma babu abin da za mu ce sai godiya. Mu kuma mu yi addu'a ga Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko da lafiya da cikakkiyar zalaka da tunani wanda za mu kalli abin a doro bisa na adalci da hukunci a tsakanin waɗanda abin ya shafa, walau mahukunta ne, walau mutanen gari, walau duk wanda wannan shirin ya shafa, da mu da muke fashin baki. Allah ya ƙara mana zalaka ta kasancewa masu zama adalai wajen hukunci da fahimtar da muke. Abin da ya zama kuskure kuma sai ya afuwa, saboda shi dan adam tara yake, bai cika goma ba.
Ajizi yake.
Kwarai da gaske. To Khadija, yau kamar yadda Murtala yake tambaya ta, na ce ban san maudu'in ba tunda kowa na jin mu.
To.
Menene maudu'in mu na yau duk da dai yau?
To, maudu'inmu na yau za mu kalli wani yunkuri ne da Majalisar Dokoki ta yi a zamanta na jiya Talata.
majalisa To.
Majalisar ta gabatar da wani ƙuduri wanda kuma ta amince masa, wanda zai haufafawa wannan yanayi da ake ciki na Canjin kuɗaɗe daga tsoho samfuri zuwa sabo.
canjin kuɗaɗe.
Majalisar ta ce ta yadda da ta ɗage wa'adin da aka sharɗanta
na kuɗaɗen
na ƙare karɓar tsohon kuɗi daga 31 ga watan Janairu zuwa 31 ga watan Yuli.
na 31 Wata nawa kenan?
Wata kaga kusan 5 kenan.
Eh, ƙarin kenan.
Ƙarin kenan.
Eh, nema ta ko ta zartar.
Shine nake kai.
Ya kamata mu duba labarin sosai yadda mutane za su fahimci.
Ita majalisar ta yi, 'yan majalisar sun yi zaɓe a tsakanin su na shin suwaye suka yadda, suwaye ba su yadda ba. To kuma wannan wani ƙuduri ne wanda Sanata Sadiq Umar daga Kwara ta Arewa ya gabatar a zauren majalisar, inda yake buƙatar bankin ƙasa CBN da ya janye wa'adin 31 ga watan Janairu a ɗan zakuɗa zuwa 30 ga watan Yuni. To wannan ƙuduri ya sami amincewar Sanata Ali Ndume. Kuma sanata ne wanda yake wakiltar Borno, kudancin Borno.
Kwarai da gaske.
Kuma sun yi ta'aliƙin doka ta 41 da ta 51 na dokokin ita majalisar domin amincewa da shi wannan kuduri.
Suka kafa hujja da wannan sashi.
Hujja da wannan sashi. To amma kuma inda gizo yake sakar shi ne, ta yaya za a yi ran ɗan Najeriya ya kwanta da hukunci biyu?
Ɓangaren zattaswa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kansa, ba saƙo ba, an ji shi yana cewa Ba gudu ba ja da baya akan wa'adin nan na 31 ga wata.
yana cewa ba gudu.
To su kuma 'yan majalisa, wanda su ake gani kamar wakilan al'umma, wanda la'alla suke yin amo da ruhin mutanen da suke wakilta, sun ce ga matsayin su da suka ɗauka. Ta ina za a samu daidaito?
E, kuma tambayar da nake son ƙare domin in kalli setin yadda stiyarin motar zai kasance don kada in je in yi harba tamati.
Za ka yi alaman kenan.
Kwarai da gaske. To abin da nake tambaya a nan, tunda ke kika karanta wannan labari a daidai lokacin da masu sauraro suke jin mu, kin san ai muna da abin da ake kira bicameral legislature, wato tsari ne na chambers guda biyu na rassan majalisu da ake da shi na dokoki. Kamar yadda aka yi wannan kuduri a majalisar wakilai, to me kuma yake faruwa a majalisar dattijai dangane da wannan magana? Ko duk bakin ɗaya ne, ko ba su yi ƙarin bayani ba a labarin?
Eh, iya nan dai labarin da i dakata.
Iya batun maganar majalisar wakilai ne?
Eh.
Ba majalisar Eh, su suka yi wannan.
Majalisar dattijai dai. Su suka yi wannan.
Eh, su suka gabatar da wannan kuduri. To aikin san majalisar dattijai kusan ita ce take da ƙarfi fiye da majalisar wakilai, saboda ita take zama mafi koli, don duk abin da ake a majalisar dattijai babban magana ce, saboda ko shugaban ƙasa idan ko manyan ƙasashe na Amurka da irin ƙasashe wanda suke da tsari na tafiyar majalisu guda biyu wanda ake kira bicameral parliament ko legislature, za ki ga cewa majalisar dattijai, ko da America, idan aka impeaching din shugaba aka tsige shi, to majalisar dattijai sai ta yi masa shari'a sannan ya tsiku. Idan ya haye a majalisar dattijai, to ya haye ƙwarai da gaske. Wannan ya tuna mun wani mutum da muka taɓa masa gyara a wani shiri da muka yi dangane da bai fahimci wani bayani da na yi ba akan majalisar guda biyu, har yake cewa ai majalisar dattijai ba ta fi majalisar wakilai. Muka ce ba wannan ake magana ba, muna magana inda aka fi tarawa shugabanni gajiya a majalisar wakilai. Kamar yadda muka faɗa, majalisar wakilai ita ce abin da ake kira majalisar koli ta gabatar da abin da ya shafi al'amuran doka, tunda chambers ne guda biyu, rassa ne guda biyu. To ni abin da nake gani, Khadija, kullum na kalli yadda ake demokradiyya da kuma yadda tsarin rabon iko yake daga bangarori daban-daban a tsarin mulki na kowace ƙasa. Kin ga akwai bangarori guda uku waɗanda su ne diraku wanda duk wata demokradiyya ta amsa sunanta a kai. Akwai ɓangaren zartarwa, shine ɓangaren shugaban ƙasa. Akwai ɓangaren majalisa, su ne 'yan majalisu. Akwai ɓangaren shari'a, su ne judiciary. To idan muka duba za mu ga cewa in dai demokradiyya ake, kamar yadda Professor Donald Green na Jami'ar Columbia yake faɗa, wani masani ne akan kimiyyar siyasa wanda duniya ta yadda da duk wani ittifaki da fahimta da irin salon nuni da yadda demokradiyya za ta zauna da gindinta. Green yake cewa babu demokradiyyar da za ta zauna matuƙar ɓangaren zartarwa bai mutunta ɓangaren majalisa ba. Ya ce kuma babu ɓangaren da ya amsa sunansa a kira demokradiyya demokradiyya da sunan da aka bata matuƙar babu majalisa mai ƙarfi wadda za ta zartar da ikonta, ta buga hatiminta akan al'amura. Ya ce me yasa idan aka kasafin kuɗi kuke ganin ko da ɓangaren zartarwa ya gabatar da kasafin kuɗin da zai kashe, bai taɓa zama halak ba da kuma busa masa ran yadda za a zartar da shi matuƙar ɓangaren majalisa ba su amince ba? Ai ko shi shugaba Muhammadu Buhari da ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023, ai sai da ya ji zauren majalisan guda biyu a haɗin gwiwar da suka yi da ɓangaren majalisar wakilai da ɓangaren majalisar dattijai, wanda ake kira Joint Session of the Congress da ake faɗa a turanci, wanda aka je aka zauna aka gabatar musu da ƙudiri na doka. Kuma ƙarshe su wane ne suke sa alewa a tabbatar da dukkan wani kasafin kuɗi da aka yi an tabbatar ya zama doka ne kenan. Sannan kuma idan muka duba, kafin ma mu kai mataki na majalisa, akwai abin da ake kira public opinion, akwai ra'ayin al'umma. Shi Green ɗin ya sake cewa duk kuma demokradiyyar Da ya kasance cewa bata mutunta ra'ayin al'umma ba, ko ma bata mutunta ba, ko kuma lokacin da za ta gabatar da wani abin da ya shafi al'umma, tun da mulki ake dan al'umma, saboda al'umma, kuma mulkin nasu ne, inji Green. Ya ce matuƙar ba a mutunta ra'ayoyin al'umma ba, ya ce demokradiyya ba ta amsa sunanta ba. Ya ce ba ma azartar ba, ya ce kafin ma azartar da duk wani kuduri, yanzu magana batun fasalin canjin kuɗi yake na ƙasa. Wani lokuta ne aka samu aka nemi public opinion, aka nemi ra'ayin jama'a, wanda a ƙa'ida sai an nemi ra'ayin jama'a tun da demokradiyya yake. Za mu canja fasalin kuɗi, ga wa'adin da muka ɗauko wanda muke tunanin duk mai kuɗi ya kai banki ya tabbatar da ya kai kuɗaɗensa, ga lokacin da in an buga kuɗin nan zai wadaci al'umma yadda al'umma ba za ta dagayyara ba, ga tsarin, ya kuka gani ku 'yan ƙasa, ga dalilin da za mu canja fasalin kuɗin nan, ga dalilin da muka ɗauki wannan mataki, amma ku tun da ku muke mulka, ku kuka zaɓe mu, mu ne bayan ku. A ƙa'ida shugabanni su ne bayan al'umma, ba al'umma ba ne bayan shugabanni. Saboda haka idan aka dubi wannan a ƙadamin da su waɗanda suka san demokradiyya, masanan kimiyya ta tsantsa, da yadda suka yi ittifaƙin ga yadda take tafiya a duniya, wannan wani abu ne wanda yake ya kamata a duba tun da al'umma ake mulka. Na faɗa jiya na ce in ka zama shugaban ƙasa, baka zama shugaban ƙasa ba da bazar wanda ya zaɓe ka ka kira. In ka zama gwamna, baka zama gwamna ba da bazar wanda ya zaɓe ka ka zama. In ka zama sanata, baka yi rawa gaban hantsi da bazar ka ba, da bazar al'umma ka kira. In ka zama ɗan majalisar wakilai, haka ma. Duk inda aka ce elective office ne, zaɓar ka aka yi, ba naɗa ka aka yi ba. Kin san akwai abin da mutane kamata su bambanta. Akwai bambanci da zaɓar ka aka yi, akwai bambanci da naɗa ka aka yi. To matuƙar zaɓar ka ake, in dai office da mukamin da kake riƙe da shi sunansa office ɗin da al'umma suka sahale maka, suka baka mandate, suka baka iko, suka ce ka mulke mu, to babu wani abu da zai canja illa a mulki daidai da al'umma. Wannan abu ni na kan kalla yanzu misali ga abin da majalisar dattijai ta kawo kuduri, ga abin da ta ba da shawara ai, ga abin da ta zartar ai daga nan gurin cewa a ƙara wa'adin maganar batun canjin kuɗin nan ya tashi daga 31 ga watan Janairun nan da muke ciki zuwa nawa ga wata kika ce watan Yuli?
31 ga Yuli.
Yuli ne ko Yuni? Yuli, watan 7 kenan.
Eh, watan 6.
Eh.
Eh, watan 7.
Yawwa.
Watan 7.
Eh.
Kaga wata 6 kenan.
Wata 6 kenan aka kara. To ni abin da nake kallo kullum, shi shugaban kasa, shugaba Muhammadu Buhari, lokacin da ya fito yana fafutukan neman mukami, ga duk wanda ya san shi bakinsa bai taba canjawa wajen abin da yake kira rule of law, rule of law, rule of law ta zama kamar sara a bakin shi. Bin doka, bin doka, bin doka. Kuma ya sha kokawa akan yadda a baya can ya kalli wallan waɗanda ba sa mutunta dokoki irin na demokradiyya, wanda duk kuma yaji yadda yake ɗabbaka irin waɗannan abubuwa, in an cewa kake ganin in ya samu dama zai dage ya tabbatar da an bi dokokin da rule of law din da abubuwan da demokradiyya ta tanada, shi za ka nuna. Yau ga an waye gari an ce majalisa ta tabbatar da wannan kudiri, ga kuma wani rahoto da yake cewa shugaban kasa ya ce na kan bakansa na ba za a canja wannan.
Amma shi Shi kakakin majalisar dokokin a cikin rahoton ya bayyana cewar za su yi duk mai yiwuwa su tabbatar da cewar babban bankin ya bi wannan tsari na ganin cewar an ƙara tsawon wa'adin.
To na kasa gane. su tabbatar da an sale abin da suka faɗa. Eh, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To mu koma waccan magana taka ta baya na cewar shugaban ƙasa yana aiki da doka.
Eh, ƙwarai.
To,
Ya kamata ya aiki da duk wata doka.
To wani lokacin aiki da dokar kai tsaye shine ka'ida, ko kuma a samu wata salo da loga wadda za a sauƙaƙa aiki da dokar?
Eh, kowanne ya danganta da situation ɗin, kowanne akwai yanayi, akwai abin da ake kira urgency, akwai wato kuma yadda ƙarfin buƙatar yadda ya kamata a gaggauta, akwai abin da yake buƙatar haka, akwai abin da yake buƙatar.
Ka san ko allura ce fa.
Eh.
Akwai wadda faɗe kawai za a tsila kawai a matsa.
Eh, akwai wadda kuma sai a hankali.
Akwai wadda sai ana bi a hankali, ana shafa ana dole dai sai an yi ta.
Kwarai da gaske. To dole sai an yi ta. To kinga kuma a case ɗin magana batun canjin kuɗin nan yana buƙatar abin da za a ɗauki matakin gaggawa na wajen tabbatar da an amince. Yanzu misali idan muka dubi wahalhalun da mutane a ƙasar nan suke sha akan batun maganar fasalin kuɗin nan, gwamna guda a jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya koka ya ce a duk ƙananan hukumomin da ke jihar Yobe guda huɗu ne suke da banki. Da safen nan yanzu na fito dab da zan shigo nan, kafin in zo nan gidan rediyon Arewa, Khadija, da na ga mutane da suke layin na'urar nan da ake cire kuɗi a Bankin First Bank, banki mai toluwa a kan titin Lagos Street, daura da Central Bank din, babban banki, a inda na ga cincirin da mutane, wallahi wasu suna zaune, tagumi na ga sun yi. Na ce ikon Allah, na ce ai ko da sadaka ake raba kuɗin nan sai na tausaya ɗan adam, barin tana kuɗin ka ne ka aji kake son ka ɗauka, abin yake nema ya gagari kundila. Har ajiyan nan akwai bankunan da suka bada kuɗi da tsohon kuɗi.
Ha ajiyan ma?
Har ajiya. Dan wani yana gaya mun, yace akwai wani mutum da aka je zai ɗauki a ɗaya daga cikin bankunan nan, zai ɗauki kuɗi, ya je ina jin miliyan 1 yake so ya withdraw ya ɗauka, sai ya nuna cewa ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, kuma gashi akan layi. Mai gaya mun din yace sai na bayan yake cewa idan kai baka so to ni ka bar ni in wuce kashiyan ya bani kuɗin. Yana ji yana gani haka ya karɓi tsofaffin kuɗin nan. Kuma ko na'urar ATM ɗin ka je, akwai wa'adin da suke idan a bankin da kake ajiya ne, kamar yadda waɗanda suka ɗauko kuɗin da ni ban ci ba, suke cewa ba za ka wuce 40,000 ba, illa imma bankin ka ne, in kuma ba bankin ka ba ne ba za ka wuce 20,000 ba. Idan kika ga cincirin da layin yanzu, akwai guraren da in ka ba da kuɗi sai dai ka haƙura da canjin, ko wanda ka yi saye ya bi ka bashi. In kika duba za ki ga wasu daga cikin shaguna a unguwanni wasu sun rufe, wasu kuma ba su rufe ba, wasu kuma a kasuwanni sun daina karɓar kuɗi. Duk da mun yi wani ta'aliki a cikin farkon makon da ya wuce inda muke cewa ya kamata mutane kuma su san wani abu guda: ƙin karɓar kuɗin tun jiya zuwa yau ɗin nan da wasu suke tunanin ba za su karɓa ba, shi kuma laifi ne. Ai kuɗin legal tender ne, ba za ka haramta kuɗin ƙasa ba, ba su zama haramtattu ba, ba za a daina karɓar su ba sai 31 ga wata, 12 daren wannan. Amma daga nan zuwa wannan lokaci kuɗin nan legal tender ne. Na san wasu suna jin tsoro watakila idan aka bar kuɗin nan bayan da za su yi. To amma abin da muke gani, abin da muke sa rai, abin da muke tunanin ya kamata a yi a demokradiyyanci, matakin da 'yan majalisar dattijai jiya suka ɗauka, to shine abin da ya kamata a yi.
To wai
Ai na faɗi magana guda biyu. Na ce abu guda biyu za a yi, ɗaya a ciki in ana so a magance matsalar nan, wal Allah ko daga nan zuwa ranar Talata mai zuwa, yau kwana nawa kenan? 6.
Kwana 6.
A tamfatso kuɗaɗen nan, Central Bank ta watso su kamar ana ruwan naira, a gab a wadatar da bankunan 'yan kasuwa, commercial banks.
To ai to shikenan.
In aka gabatar da waɗannan kuɗi suka wadaci mutane, in duk wanda ya je kuɗi da ATM da counter da POS duk an wadata kuɗin nan, ga albashi na ma'aikata ya matsu. Idan tarkokon nan ya tafi daga nan zuwa 31 ga wata, ko kana ma'aikaci ko ka ji ƙararrawar alert, baka da ranar ɗaukar kuɗinka. Ko kuma in ba haka ɗin aka yi ba, to a mutunta wannan ƙudirin da 'yan majalisar dattijai suka ɗauka, kuma mafi a'ala a cikin bin a mutunta ƙudirin domin demokradiyya ta amsa sunanta wajen bin dokokin demokradiyya, wannan shi ya kamata a yi.
Abinda mutane suke kuka a kansa tsakanin jiya da yau shine ya kamata gwamnati ta kalli zahirin me mutane suke cikin matsala a cikinsa. Misali, idan ka duba wannan matsala ta kamfar kuɗaɗe a hannun mutane, kusan nema take ta shafe matsalar man fetur da aka yi wata da watanni ana Ɗaya kenan ba bash.
A ƙwarai da gaske.
Sannan kuma dagiya da shugaban ƙasa ya yi na cewar babu gudu babu ja da baya.
To wannan ba demokradiyya bane kuma ni
Kenan shugaban ƙasa ya toshe kunnensa gabarin jin kukan 'yan ƙasarsa da matsalolinsu.
A ƙwarai da gaske. To in muka duba, ai dama maganar da muka yi kenan, ai tun farkon buɗe maudu'in nan mun ɗauko wannan batu cewa demokradiyya a duk inda ake yin ta ta ɗora a gwadaban jin ra'ayin al'umma. Yau da shugaban ƙasa yana da kaki irin na soja, lokacin da aka wato canjin kuɗi na shekara ta 1984 da ke mulki ne na soja, waye magana ce a mutunta dokokin demokradiyya? Ai ba demokradiyya ake, military dictatorship ne, mulki ne na kama karya. Saboda kaga idan ka duba, mulki ne wanda in an yi abin, an yi abin kenan, ruling suke by decree, dokoki ne irin na aikin soja. Amma yau an waye gari, tunda mulkin demokradiyya ake, in kin je yanzu kin samu shugaban kasa, ba na jin ina sane.
Ko tsohuwar allurar soja ce
To ai ni ma tsoron da nake kenan. Ai ni ma da naji an ce babu gudu babu ja da baya,
Yanzu misali, Halin da ake ciki yanzu da gwamnati da bankuna, zance na gaskiya, ba a yi wani tsari wanda al'umma za su ji sauƙi ba.
kaga ka tuna baya ne.
Ko da dai mutanen gari su ma ba su yi wa kansu adalci ba.
Eh, to amma abin da yake faruwa, Khadija, Idan aka kirkiri, yanzu kin ga a ƙasashen da ake canjin kuɗaɗe, na farko matakai uku suke kallo. Duk lokacin da aka canja fasalin kuɗin ƙasa, sai an buga yawan kuɗin da za su wadatu yadda duk wanda yake lungu da saƙo na ƙasar nan. Yanzu in kika je kika duba dala, akwai dala da take da hoton shugaba Franklin Roosevelt, akwai irin su Benjamin Harrison, akwai daloli da zaki gansu da hoton shugabannin Amerika irin su Andrew Jackson. Waɗannan dalolin an daɗe da canjin kuɗi a Amurka, amma har gobe legal tender ne in ka kai, illa iyaka in sun tafi bankin Amurka ba za su dawo. Dama abin da ya abin da ya kare shirin dama a nan mu ma, inda da farko ko da an ba da gajeren wa'adi, a ce kuɗin nan an buga su yadda wadatuwarsu a ƙananan bankuna na 'yan kasuwa za su wadata, kuma ya kasance cewa waɗannan kuɗaɗe duk wanda ya tafi banki ya daina dawowa.
Kaji inda dabara
To amma mu inda muka samu na kasu, tsohon kuɗi na zuwa banki, sabo na dawowa gida.
Kenan an fahimta, shugaban ƙasa dabarar gwamnan banki kaɗai i saurara, bai saurari shawarar sauran masana wala Allah waɗanda suke kusa da shi ba, ko kuma wanda suke jiyo masa
Kwarai da gaske. To ai idan kika duba za ki ga dama abin haka yake. Ai babu yanda za a ɗauki, babu wani mutum da daga shi basira ta ƙare. Bahaushe ya ce wai Bature ya ce "No man is an island." Daga lokacin da basira ka ta ƙare, daga lokacin da basira wani ta fara.
Mita 93. Wasu suna ganin baiken yunkurin ma kansu da su 'yan majalisar suka yi, ko da ke dai an ce wai da babu kuma babu daɗi.
A to ai kin san da ke yanzu lokaci ne, batu ne na ana cikin dandalin kakar Zaɓe.
zaɓe. To.
Ai kowa ya kamata a ce ai tun farko ma, tun daga lokacin da aka fara wannan tsari na tafiya, ya kamata 'yan majalisunmu kullum kamar yadda muke faɗa, batutuwa irin wannan wanda suka shafi buƙatar ƙasa shi ya kamata a fi ba fifiko, ba buƙatun kai ba. Tun farko ma daga yadda aka ɗauko tsarin, ba wai maganar fasalin canjin kuɗi ba, duk abin da aka ɗauko wanda yake da alaƙa da national interest, Khadija, buƙatar ƙasa, to ya kamata a ga jan idansu.
Kamar sanda aka ɗauko zancen a ce can kowa yana inda ike, a ce kawai a gan sun yi gangan ko an taho emergency haɗuwa.
Kwarai da gaske.
An haɗu an tattauna.
An zauna zama na gaggawa.
Kuma su ce zaman kaza muke yi wadda buƙatar 'yan ƙasa ce.
Kamar batun mai ne da muke magana, shi ma duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suka shafa buƙatar ƙasa. Don haka dama inda ake so a ga inda za su yi jan idanu, Su taka rawar gani a irin waɗannan fannonin ne.
su taka rawar gani.
Kuma yanzu akwai wani abu guda game da canjin kuɗin nan. Da ni ne Bola Tinubu, ni a ɗauka ni ne ɗan takara a jam'iyya mai mulki ta APC.
To.
Duk yadda za a yi amfani da dama ta in nusar da shugaban ƙasa in ce ka ƙyale Emefiele ɗin nan da dabararsa. Emefiele nan a tambaye shi waye ya zaɓe shi, ba zaɓa shi aka, naɗa shi aka.
Ɗora shi aka?
Ɗora shi aka. Wanda ya ɗora ka kamar ka ɗora hula a kanka ne.
Sai wacce ka so.
Wadda na ɗora na kafa ta ta shiga cikin tsakiyar kaina. Ina da ikon in cire abina an ajiye a gefe.
Ka nemo wata.
Ka nemo wata. Hulan na da yawa. Da sai in gaya masa haka. Haka kuma gwamnonin jam'iyyar APC da duk wanda yake neman takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Satar ansa kake ba su.
Satar ansa nake ba su. To ai gara in ba su satar ansa, domin ƙarshe in gwamnatin ta yarda ta yi abin da ake so a yi na ƙarin wa'adin, to taimakon al'umma.
To ai lokaci ya ƙure.
Na me?
Na sata ansa ma in ka ba su.
A'a.
Saboda an riga an gama ji a jika.
Eh, an gama ji a jika, amma kuma tun da 31 ga watan bata zo ba, in yau aka ba da sanarwa cewa an ɗage an ƙara lokaci, cikin kankanin lokaci abubuwan za su saisaita, waɗanda suke kin karɓa kuɗin za su dawo su karɓa. Duk yanda abin yake dai za a samu sauƙi. To amma yanzu inda ni ne zan ce da sanatocin jam'iyyar APC da masu neman majalisar jam'iyyar APC da masu neman gwamna a jam'iyyar APC da gwamnonin da in ma sun tafi sun gama wa'adin shekara 8 wanda tsarin mulki ya ba su, sun yi sau biyu, da waɗanda suke so su tafi sanar ɗin, da shi ɗan takarar jam'iyyar APC, ku taru ku nuna shugaban ƙasa, shugaban ƙasa baka buƙatar jam'iyyar ka ta koma kan karagar mulki ne. Dalili ko abin da muke gani, idan ba a yi ƙarin wa'adin nan ba, mutane da yawa birni da ƙauye, karkara da lungu da saura, da duk inda mutum ya riƙe katin ƙuri'a, baka ganin za mu fuskanci tasgaran duk wanda ya gaye asarar kuɗi ta dalilin wannan canjin kuɗin ba zai sake tunani ba wajen zaɓen jam'iyyar mu. Mu muna ganin kamar jam'iyyar mu za a yi wa rauni.
Misali, Misali, a cikin majalisa akwai ɓangaren 'Yan majalisa masu rinjaye wanda suke ƙarƙashin jam'iyya mai mulki, akwai ɓangaren marasa rinjaye wanda suke daga ɓangaren jam'iyyar hamayya.
a nuna shugaban ƙasan haka.
Su ma na jam'iyyar hamayyar ba a gansu sun yi wata rawar gani ba wajen matsa lamba kan irin waɗannan manufofi waɗanda suke cin karo da juna a bukatu da muradan 'yan ƙasa.
Eh, Allah ko su ɓangaren 'yan hamayya ɗin, kin san daga lokacin da aka ce ga wani abu da wani ke gani zai iya zame masa taki a gonarsa, akwai wanda saboda dabarar yaƙi, tunda an ce hamayya, to za su iya gum su ƙyale waɗanda suke ba na hamayyar ba, in sun kasa kai bantansu
su ci gaba da tsulawa damin su ruwa.
Da tsulawa damin su ruwa wajen kamfen. Idan aka zo kamfen a ce to kun ga abin da kuka yi, to kin ga wani abu ne sun samu abin da ake kira wani tagomashi.
To ai wannan dabarar rashin dabara.
Dabarar rashin dabara ce, amma watakila waɗansu su za su kalli haka, amma yadda abin yake, mutukar ni ina da ruwa a cikin tafiyar, za in ce to mu zo mu haɗu mu nuna shugaban ƙasa yau saura kwana 30 a yi zaɓe, me za mu fito mu jefa wa mu gaya mutane masu jefa ƙuri'a in har wannan matakin da aka ɗauka ya jefa wasu cikin wahala, ya sa wasu sun yi asarar kuɗaɗensu. Ba na jin mutumin karkara, kai ko mutumin birni ɗin wanda aka ɓata, za a yi wani abu wanda yake ya kai shi ga matsayin bai ji da daɗi ba, ya ɗauko katin ƙuri'a ya kalli a wani lokaci ne wace gwamnati ce mai mulki a dalilin ta irin wannan abun ya faru. To ni ina da tunanin cewa zai yi tunani sau biyu. Abu ne mai
Irin waɗannan manufofi wasu ma sai suke ganin cewar kai anya shugaban ƙasa yana tare da jam'iyyarsa kuwa.
To ni abun ne, wato Khadija, dole ne akwai interpretations, akwai fassara da yawa da mutane suke gani daidai lokacin da ake kan gaba. Kamar mace ce take kan gwiwa za ta haihu, sai aka ce ki daina shan bombita, idan kika sha bombita za ki ji ana faɗa ɗan zai ƙara expanding a cikin ki, girman da kila ya kasa fita ta hanyar da yake fita, wataƙila sai an yi miki Eh, ta gagara, ta ce a je kasuwa a siyo mun katan guda na bombita in sha ɗin da abin da za a yi kamar wannan.
haihuwa ta gagara.
Allah sauƙi.
To mita 93.1 zango na FM Arewa Rediyo ta cikin wannan shiri na mu tattauna. Masu sauraro, muke batu akan wannan al'amari na sauyin kuɗi, kuma za mu buɗe layuka yau kan kari, za mu buɗe layuka domin mu jiyo daga masu sauraro wane yanayi ake ciki.
Akwai wani labarin ne?
Akwai labarai kai, to amma wannan zance na nairar nan Bawa ba shi di ya shafe, to bari mu ajiye shi gefe guda.
Ya shafe. Shi wannan.
Amma za mu bibiya mu gani ta yaya za a daga nan zuwa anjima ma, ta yaya za a yi a samu daidaito tsakanin matsayar ɓangaren zattaswa da shawarar majalisa.
majalisa majalisa
Za su yi aiki, za su tafi sahu, za a fidda wa talaka kitse daga wuta, ko kuwa za a bar shi ci gaba da ɗanɗana kuɗa ta sa.
Magani.
Ma ji magani.